أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Juma'a 10 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir. Muna kuma cikin suratu Yunus. Za mu tashi aya ta 53. Wa yastanbi'una.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستنبئونك أحق هو؟ قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wa yastanbi'unak, suna neman ka ka ba su labarin tashin alkiyama. Suna tambayar ka a haƙƙun huwa, tashin alkiyama gaskiya ne? Yastanbi'unak a haƙƙun hu, eh? Suna doka hankali na. Suna tambayar kan labarin tashin alkiyama, wai gaskiya ne? Qul i wa rabbi innahu la haqq. Ce musu na'am, lalle gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, ku ba masu buwaya ba ne. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ard, da a ce kowace rai zalamat ma fil amma walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih, da a ce kowace rai da ta zalunci kanta tana da duk abin da ke cikin ƙasa, laftadat bi, da ta nemi ta ba da fansa da duk abin da ke bayan ƙasa. A wannan yini na alkiyama wanda zai zo. Wa asarrun nadamata lamma ra'ul azab, suka bayyana da nadama lokacin da suka ga azaba. Wa qudiya bainahum bil qist, aka yanke hukunci tsakaninsu da adalci. Wa hum la yuzlamun, su ba a zaluntar su. Kafirai suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu gaskiyar tashi alkiyama. Wai da gaske ne? Allah ya ce ba su ansa Cewa eh, da gaske ne, hadda ma rantsuwa, na rantse da Ubangiji na, wanda wannan ya faru har so uku a cikin Alkur'ani. Annabi na rantsuwa da umarnin Allah akan cewa tashin alkiyama gaskiya ne. Wannan shine wuri na farko. Za mu zo mu ji wuri na biyu da wuri na uku a cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. Kuma Allah ya ce ku ba za ku buwayi Allah ba, zai mai da ku bayan kun nike a cikin ƙasa. Allah zai tattaro dukkan jikinku, dukkanin sasannin jikinku, zai tattaro shi ya haɗa shi wuri guda. Sannan Allah ya ce idan alƙiyama ta tsaya, waɗanda suka yi zalunci, suka zalunci kansu da yin shirka da Allah, da suna da duk abin da ke cikin ƙasa, da su nemi su ba da shi fansa don su fanshi kansu daga azaba. Da kuma Allah ya ce wa asarrun nadamata. Kalmar wa asarru a larabci tana cikin kalmomi wanda ke da ma'ana biyu. Wani lokaci takan zo da ma'anarta da muka fi saninta da shi, wa asarrun nadamata, suka ɓoye nadama, suka sirranta nadama. Wannan ce ma'anarta da aka fi saninta da shi. Amma a nan ba da wannan ma'ana ta zo ba, ta zo da ma'anarta ta biyu, shine bayyanarwa. Daga sai ya zama wa asarrun nadamata, sun bayyana da nadama. Duk da wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara ta da ma'anarta ta farko, suka ce wa asarrun nadamata, sun ɓoye nadama, wato sun ɓoye ma mabiyansu nadamar da suka yi gobe kiyama. Shine ma'anar wa asarrun nadamata. Wasu kuma suka ce ai gobe kiyama ba wani abu za a ɓoye, komi ga tasarai ne, komi bayyane yake. Yini ne ma wanda Allah ya ce game da shi ranar tonon asiri, yau matubular sara'ir, ranar tonon asiri. Babu wani abu za ka ɓoye ma Allah a wannan yini. Da aka fasara ayar ko wannan jumlar da cewa sun bayyanar shi ya fi dacewa. Wa asarrun nadamata, sun bayyana da nadama, lamma ra'ul azaba, lokacin da suka ga azaba, wa qudiya bainahum bil qist, aka yanke hukunci tsakaninsu da adalci, wato tsakanin wa'anda aka bi da wa'anda suka bi su, Allah zai hukunci tsakaninsu, tsakanin wa'anda aka bautawa da wa'anda suka bauta masu, wato wa'anda aka bautawa da son su da umarninsu, sai Allah ya hukunci tsakaninsu da wa'anda suka bauta masu bil qist, da adalci, wa hum la yuzlamun, su ba a zaluntar su. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى: ويستخبرونك أحقه، suna neman ka labari, wai tashi alƙiyaman nan gaskiya ne? Ayil ma'adu wal qiyamatu min al ajdathi ba'da sayruratil ajsami turaban. Wai alƙiyaman nan gaskiya ce, ta da mutanen nan da za a yi daga kaburburan su bayan sun zama ƙasa Gaskiya ne? Qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bi mu'jizin. Kace musu ai, kace musu eh, kace musu na'am, wannan gaskiya ne. Ina tuna wata rana muna karatu wajen wani malami a Sokoto, da aka zo kan wannan ayar sai ce na Sakkwatawa ga Hausa ku cikin Qur'ani. Tunda Allah ya ce qul i wa rabbi, sai ce ga Hausa Sakkwatawa a cikin Qur'ani. Wanda wannan gaskiya kuskure ne, kuskure ne ƙwarai. Muna Sokoto 80s a Sultan Abubakar College, malami ke faɗin wannan. To abin da ɗalibi da malami ba masa musu ba, na kuskure ne. Domin Alkur'ani babu wani yare a cikin shi wanda ba larabci ba, balle hasa kwatanci ta zo a cikin Ƙur'ani. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ko abin da wasu suke faɗa ci akwai wasu kalmomi na ajamanci a cikin Alkur'ani, ba daidai ba ne. Babu ajamanci a cikin Ƙur'ani, sai da a samu kalmomi 'yan tarayya tsakanin wani yare da larabci, da zama yaren yana faɗin wannan, kuma a larabci ma haka abu yake, ana faɗarsa da larabci. Amma dai a ce yare a cikin Alƙur'ani babu shi. Ƙur'ani kamar da Allah ya faɗa, lisanun arabiyyun mubin. Ƙur'ani larabci ne, ba wani yare a cikin shi. Da ka jin cewa Allah ya ce kul i wa rabbi innahu lahaq, kalmar i larabci ce dama, ko da Bahaushe ya amfani da ita. So nawa Bahaushe ya amfani da kalmomin larabci a cikin Hausarsa? Don haka ba daidai ba ne. Ai tasirin addini da tasirin larabci yana cikin Bahaushe. Da haka dan Bahaushe ya ce i ko i ko e, samun i bai nuna yaren wasu ba ne ko kusa. I larabci ce. An yanzu ka ji Larabawa musamman a Saudiya suna amfani da kalmar i, amma ba da irin wannan ba. Zai ce I a a na a. Laraba suna amfani ta har yau. Yanzu ka ji Balarabe na cewa a Saudiya zai ce ya yi Hausa. To balantana cikin Alkur'ani da Allah ya ce qul i wa rabbi innahu lahaq, ba Hausa bace. Wa ma antum bi mu'jizin, ay laysa sayrunatukum turaban bi mu'jizin lillahi an i'adatikum. Zama ku turab, zama ku kasa bai buwayar Allah ya mai da ku. Dai idan mutum ya mutu zai zama kasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Idan aka shiga ƙasa bayan mutum ya mutu aka binne shi, zai zama ƙasa. Zaman qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Kama bada'akum min al'adam, kamar yadda Allah ya fare ku daga babu, haka zai mai da ku bayan ku zama wani abu, kun mutu kun rugurguje a cikin ƙasa, haka kuma Allah zai sake mai da ku. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah kawai yadda yake, in ya nufin abu yakan ce masa ya zama, sai ya zama. Daga idan kiyama ta tsaya, kawai cewa Allah zai ku tashi, sai ga kowa ya tashi daga cikin kabarinsa, ba abin da kuma zai ragu, ko da gashin kai kwana ɗaya ba zai ragu ba, komai zai dawo yadda yake.
Wa hadhihi al-aya laysa laha nadhirun fi al-Qur'ani illa ayatan ukhrayatan. Ibn Kathir ya ce wannan ayar ba ta da tamka a cikin Alkur'ani sai wuri biyu. Kina irin wannan aya ta maimaitu so uku a cikin Alkur'ani nan da wasu wurare guda biyu kamar haka. Ya amuru Allah ta'ala rasulahu an yuqsima bihi ala anna inkar al-ma'ad, ala an yuqsima ala man ankara al-ma'ad. Wato wuri uku Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse da Allah, Allah zai tada mutane bayan mutuwa. Fi sura Saba, wuri na biyu kenan. A cikin sura Saba wuri na biyu Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala rabbi la ta'tiyannakum. Kafirai sun ce tashin alkiyama ba zai zo musu ba. Sun ce la ta'tina as-sa'a, tashin alkiyama ba zai zo mana ba, wato ba za a tada su daga cikin kaburburan su ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Ka ce masu ba haka ba ne, na rantse da Ubangiji na tashin alkiyama zai zo muku. Wa fi suratul Taghabun, wuri na uku a cikin suratul Taghabun da Allah ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Kafirai sun ce ba za ta tashe su ba. Allah sai ce ma Annabi kul, ka gaya masu bala, ba haka ba ne, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, da tub'athunna, za ta da ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan a baku labarin abin da kuka yi, wa dhalika 'ala Allah yasir. Kuma wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Da ka tashi alkiyama gaskiya ne. Inna sa'ata ha la'atiyatun la raiba fiha. Lalle tashi alkiyama zai zo, ba kwankwanto ba shakka. Da haka kowa ya shiri kafin alkiyama ta tsaya, ranar sakamako akan ayyuka. ثم أخبر تعالى أنه إذا قامت القيامة, sannan Allah ya ba da labarin cewa idan alkiyama ta tsaya, ya waddul kafiru, kafiri zai yi fatar lawuftada min azabillahi bi milil ardi zahaban. Kafiri zai fatar da ya fanshi kanshi da duk abin da ke cikin ƙasa da zinari. Da za a ce duk abin da ke cikin ƙasa zinari ne kuma mallakar kafiri, gobe kiyama sai ya yi fatar ya fanshi kanshi da duk abin da ke cikin ƙasa na zinari. Wanda ya nuna al'amarin tashi alkiyama ba ƙarami ba ne. Ya kuna gani, ba duk abin da ke duniya ba, ba duk abin da ke cikin ƙasa ba, ko gidanka aka ce ka bayar ka fanshi kanka, ba kowa zai iya bayar da shi ba. Wanda gida ɗan wani wuri ne cikin rukuni, ba ka iya bashi ka fanshi kanka ba, ba kowa ke iya ba da shi ya fanshi kanshi ba. Amma gobe kiyama kafiri zai fatar a ce duk abin da ke cikin ƙasa dukiyarsa ne, kuma dukiyar ta zinari tsabar shi. Saboda abin da ya gani na azaba zai fatar ya ba da duniyar nan da abin da ke cikinta don ya fashi kanshi. Haka lamarin tashi alkiyama lamari ne mai tsoratarwa, mai tada hankali. Rana ce babba. Duk wanda Allah ya shiga wuta a wannan ranar ya gama halaka, ya yi hasara ta duniya da lahira. Sannan ba abin da zai bayar ya fanshi kanshi. Kamar yadda Allah ya ce a wata ayar, ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji.
Kafiri zai fata ya ba da duniya nan kaf, ‘ya'yansa ma da ya fi ji da komi zai haɗa su da zai haɗa duk ya ba da su da kowa da komi don ya fashi kanshi, shi ya samu tsira. Amma ina da haka Allah ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'ul azab, suka bayyanar da nadama lokacin da suka ga azaba, nadama da ba ta amfani. Wa qudiya bainahum bil qist, aka yi hukunci tsakanin su da adalci, ai bil haqqi, da gaskiya, wa hum la yuzlamun, su ba a zaluntar su. Sannan Allah ya ce
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ku saurara, lalle ga Allah ne kadai ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da kasai yake. Duk abin da ke cikin ƙasa da sama da ƙasa, sammai da kasai, duk na Allah ne. Ala, ku saurara, inna wa'adallahi haqq, alƙawalin Allah gaskiya ne na tashin alkiyama, da duk alƙawarin da ya yi na azabtar da kafirai gaskiya ne. Walakin aktarar nasi la ya'lamu, sai dai kashi mafi yawan mutane ba su sani ba, da haka suke kangarewa har suke musunta tashin alkiyama. Huwa, shi Allah fa, yuhyi wa yumit, shi ke rayarwa, shi ke kashewa, wa ilaihi yurja'un, kuma a wurin shi za a mai da halittu duka. Da ka me abin mamaki wanda ke da abin da ke cikin sama da ƙasa, wanda ya samar da su daga babu, me abin mamaki na cewa kuma zai tada matattu? Ba abin mamaki a cikin wannan. Asali ma ai shi ke rayarwa, shi ke kuma kashewa, tayarwa kuma za ta yi masa wuya. Ashe yasa Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittar ku da kashe ku da rayar da ku kamar kashe da rayar da mutum guda ne, bai da waya a wajen Allah. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Lakin alkiyama kamar kyafta ido ne. Hako san ba abin da fi kyafta ido sauri. Yasa Allah ya buga misali da kyaftawar ido. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Tashin alkiyama kamar kyafta ido ne, ko ma ya fi kyafta ido sauri. Nan take an yi tashin alkiyama, an yi komai an gama. Kuke ganin abin da wahala, kuke gan shi nesa. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Suna ganin abin da nisa, mu muna ganin shi kusa. Qala Ibn Kathir yukhbiru ta'ala annahu maliku samawati wal ard. Ibn Kathir ya ce wajen tafsirin wannan aya, Allah yana ba da labarin cewa shine fa mamallakin sama da ƙasa. Ce wanda yake mallakar sama da ƙasa, a rayar da mutane bayan mutuwarsu zai masa wuya? Ai shi sama Allah ya ba da labari, ya ba da misalai za su tabbatar da cewa lallai Allah zai iya tada mutane bayan mutuwa. Don shi ke da sama da ƙasa, shi ke da sammai da ƙasa. Kuma ya ce ba misalai, kaga dai ya ba da misali da sama da ƙasa kamar yadda ya faɗi a nan. Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Yanzu da ya sama da wannan girma nata, Da ƙasa da wannan faɗi nata, kashe mutane 'yan wa'annan jikunkunan mu, kashe irin masu su ya kuma tada mu zai masa wuya? Halittar sama da ƙasa ba ta mashi wuya ba, tare da girmanta da faɗinta da tsawonta da ɗagawarta, duk bai ma Allah wuya ba. Ƙasar nan tare da faɗinta da abin take ɗauke da shi, duk bai ma Allah wuya ba. Tada ku da irin waɗannan jikunkuna zai ma Allah wuya? Ba zai ma Allah wuya ba. Da haka Allah ce la khalqu samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Haka bai da wuya ga Allah. Abu na biyu, Allah ta ba mu misali wanda za mu gane cewa ta da mu bayan mutuwa bai da wuya gare shi. Ya saukar da ruwa akan ƙasa, mun ga yadda ƙasa take rayuwa bayan bushewa. Allah ya ce wa kadhalika al-khuruj. Yadda in an yi ruwa tsirrai suke fitowa, wa kadhalika al-khuruj, haka ma mutuwa haka ma tayarwa bayan mutuwa. Idan kike ganin haki in an yi ruwa ya fito, to haka ma raya mu yake, da an yi busa fitowa za mu cikin kaburbura. Bai da wuya ga Allah. To haka Allah ta bani misalai har Allah mai girma da ɗaukaka a nan duniya ya kashe ya rayar. Don mu ga misali a cikin Bakara, Allah ya gaya mana kisoshi guda guda biyar na inda Allah ya kashe wasu mutane a nan duniya ya kuma raya su. Wa idh qataltum, wuri na farko, wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. An kisan kai cikin Bani Isra'ila, suka zo suka roki Annabi Musa ya roƙa musu Allah ya bayyana da wanda ya kisan kan. Ƙarshe Allah ce a samu shanuwa a yanka, a ibi wani sashe na namanta a bugi mataccen, zai tashi. Aka yi kuma ya tashi. Shi ne Allah ya ba labari a cikin wani Allah. Sai aka yi masu tsawa suka mutu nan take. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan muka tare ku bayan mutuwa. Bani Isra'ila sun ga wannan, sun ga wannan ƙarara. Wuri na uku, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ahya. Wasu mutane suka gudu suka bar gari, gari gaba da ya ciri saboda an kawo musu hari, suka gudu, ko saboda ana alloba a garin suka gudu su dubbai don gudun mutuwa. Suna fita garin, faƙala lahumullahu mutu, sai Allah ce ku mutu.
Allah.
In ga iyaka ta gudu, ku mutu nan.
Gudu ya kare.
Sai gudu ya kare. Sannan Allah ya rayar da su. Kowa ya ga wannan a lokacin. Haka aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Wani yana kan hanya sai ya wuce wani gari, garin duk ya roshe, ya tashi, duk mutanen garin sun halaka, garin ya ruguje. Sai tsaya na mamaki, har ya ce ya Allah zai iya rayar da wannan garin? Yana faɗar haka, fa amata wallahu mi'ata amin thumma ba'atha. Sai Allah kashe shi, ya kasance a mace tsawon shekara 100, sannan Allah ya rayar da shi. Bayan ya rayar da shi, ya kuma rayar da jakin shi da yake saman shi akan idanunsa ya gani. Wuri na biyar, cewa Annabi Ibrahim, rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن سعيا جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. النبي إبراهيم ya ce ma Allah, ya Allah, ka nuna mai da kake rayawa. Allah ce baka imani ba ne? Yace ya Allah, ina son ƙara imani ne. Allah ce to ka samu tsuntsaye huɗu ka yanka su, naman nasu ka rarraba shi akan kowane dutse, sannan ka kira su da sunayensu za su zo. Haka kuma aka yi. Don haka ka sani Allah mabuwayi ne mai hikima. To da haka a nan Allah ya ƙara lurarwa ya ce Allah ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ard. Lallai ga Allah ne kadai duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wato wannan dalili ne daga cikin dalilan da ke nuna Allah mai iko ne akan rayuwa bayan mutuwa, akan tada mutane da kowa da komi bayan mutuwa. Dan mulkin sama da ƙasa duk nashi ne. Wanda ke da mulkin sama da ƙasa, tada mutane bisa ga irin waɗannan jikunkuna namu zai masa wuya. Tada mutane da aljannu da kowa da komi zai masa Allah wuya. Shi da ke da sama da ƙasa, wanda halittunsa a cikin sama da ƙasa suke ba. Shi ya samar da su, shi yake mallakar su, shi yake tafiya da al'amarinsu. Don sun mutu sun rugurguje a cikin ƙasa, ta da su zai masa wuya. Allah ku saurara, inna wa'adallahi haqq. Lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Wato alƙawalinsa na tada mutane bayan mutuwa, haka alƙawalinsa na zuwan azaba ga kafirai shi ma gaskiya ne. Da za ga malaman tafsiri sun fassara inna wa'adallahi haqq da ɗayan biyu da wa'ina abubuwan guda biyu. Lalle alƙawalin Allah na tada mutane bayan mutuwa gaskiya ne. Sun fassara shi da lalle alƙawalin Allah na zuwan azaba ga kafirai gaskiya ne. Sai dai ta farkon ta fi daidai, ta fi dacewa da ma'anar ayat. Allah inna wa'adallahi haqq. Ku saurara, lalle alƙawalin Allah na zuwan tashin alkiyama gaskiya ne. Walakin aktharan nasi la ya'lamu. Sai dai mafi yawan mutane, walakin na aktharahum la ya'lamu. Sai dai mafi yawan su ba su sani ba. Huwa yuhyi wa yumit wa ilayhi yurja'u. Shi ne fa wanda ke rayarwa yake kashewa. To tada mutane kuma ya masa wuya. Yanzu wanda ya yi halitta babu ta, ya samar da ita, ya rayar da ita, ta rayu, ya kuma kashe ta, ta da ita kuma zai masa wuya. La ka alaci ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida wa ma amru sa'ati illa ka lamhi al-basari aw huwa aqrab wa ilayhi yurja'un. Kuma a wurin shi ne duka halittu za su koma. قال ابن كثير رحمه الله يخبر تعالى أنه مالك السماوات والأرض. Allah yana ba da labarin cewa shine mallakin samai da kasai, wa anna wa'adahu haqqun, kuma alƙawarinsa na gaskiya ne. Ka'inun la mahalata, zai kasance ba makawa. Wa annahu, kuma shi Allah, yuhyi wa yumiit, shi ke rayarwa shi ke kashewa. Wa ilaihi marji'uhum, kuma a wurin zuwa gare shi ne makomar halittu take gaba ɗaya. Wa huwa alqadiru ala zalika, kuma Allah bai iko ne akan wannan. Da ku bayan mutuwar ku bai da wuya ga Allah. Al-alimu bima tafarraqa min al-ajsam, kuma Allah masani ne da abin da ya rarrabu da abin da ya wawwatse a cikin jikunkuna. Da za a yi bombin ɗin mutum sai ya tarwatse naman jikin shi koma ɗai ɗai ɗai, wannan ya can, wannan ya nan, wannan ya nan, wannan ya nan. To Allah duk zai tattaro su gaba ɗai ya kawo su wuri guda. Ba ku ji labarin wani mai kuɗi ba a cikin Bani Isra'ila? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi wani mutum mawadaci, ɗan kasuwa, attajiri, mai kuɗi a cikin Bani Isra'ila. Da Zai mutu zai ce ma 'ya'yansa shi fa bai taɓa yin wani abu ba na alkhairi, yana ganin kuma ga mutuwa ta kusanto. In ko ya mutu akan wannan hali, yana ganin fa Allah zai mashi azabar da bai taɓa ma wani irin ta ba. Haka sai ce mai 'ya'yansa in ya mutu su ƙone gawar shi. In ta ƙone ta zama toka, su raba toka gida biyu, rabi su sheke ta cikin teku, rabi kuma su bari sai ana iskan guguwa, sai iskan guguwa ya taso sai su sheke ta. Ya ce domin shi fa yana ganin in Allah ya samu iko a kan shi. Musulmi ne, musulmi ne. Tsoron Allah ya sa yawan ga magana, ba yana musu ba ne, ya firgita ne don ga ajali ya zo, ya ga lokaci ya zo, ya tabbatar zai mutu, shi yasa ya bar wannan mummunar wasiya. Ya ce yana ganin fa in Allah ya samu iko a kan shi zai mashi azabar da bai taɓa wani irin ta ba. Sai ko ya mutu. Yana mutuwa ɗiyansa kuma suka zartar da wannan wasiya, muguwar wasiya wadda a shari'a ba a zartar da irinta. Suka zartar da wasiyar, suka yi abin da ya nema. Ana karewa sai Allah shi tashi to. Wallahi tallahi ba tashi to. Wallahi sai gashi ya haru. Duk tokar da a cikin teku ta dawo, duk wanda iska ya kwasa ta dawo, sai gashi ya miƙe nan take wallahi. Sai Allah ya ce masa, dan me kai haka? Sai ce khashiyatuka ya rab, yace tsoronka ya Allah. Sai Allah ya ce faqad ghafartu lak, na gafarta maka. Dan musulmi ne, ce na gafarta maka. To shine Ibn Kathir yake nuni a cikin wannan aya, yace alimun bima tafarraqa min al-ajsam. Allah madaukakin sarki masani ne da abin da ya rarrabu da cikin kuna, wata mazzaka fi sa'iri aqtar al-ard, da duk abin da ya yayyanke, kamar irin hadarin jirgin sama, mutum ya haɗo kafin ya zo ya tarwatse, wani ya yi can, wani ya yi nan, wani ya yi nan, wani naman ya yi can. Duk Allah ya sani duk inda naman ya fada, duk inda jikin ya kai, a doron ƙasa ne, wani bihari koko a cikin tekuna ne, wani kifazi koko cikin sahara ne, a cikin dazuzzuka. Sannan kashe shi aka yi ko mutuwa ya yi ko dabbobi suka canje shi, namun daji, duka ɗai. Duk sai Allah ya haɗa mutum ya mai da shi yadda yake. Kama ba da ana awwala khalqin nu'idu, kamar da muka fara halitta haka za mu mai da ita. Da haka annabi ya ce za mu tashi hufatan uratan ghurlan, haihuwa mahaifanmu, yadda uwa ta haifi mutum haka zai dawo. Sannan Allah maɗaukin sarki ya hukunci tsakanin mutane. Allah kuma ya ci gaba da cewa:
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا خير مما يجمعون. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, wa shifa'un lima fi sudur, da waraka ta abubuwan da ke cikin zukata, wa hudan wa rahmata, wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, kuma shari'a Ne wannan abu da ya zo muku jinƙai ne ga muminai. Kul bi fadlillah, ka gaya masu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillah, saboda falalar Allah, wa rahmatihi, da rahmarsa, fa bi dhalika falyafrahu, da wannan su yi farin ciki. Huwa khairun mimma yajma'un, shi yafi musu alkhairi akan abin da suke tarawa. Ita kuma wannan aya, Allah yana tunatar da mutane ne na baiwarsa da ni'imarsa da ya musu. Da haka ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku. A ina wannan wa'azi yake? A ina wannan wa'azi yake? Eh? A cikin Qur'ani. To ku riƙe ma wannan. Qad ja'akum maw'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Ku riƙe ku manta. Wa'azin da a ina yake? A cikin Alqur'ani. Za mu buƙaci wannan kalmar a nan gaba. Asalin wa'azi shi ne tsoratarwa da jan kunne da lurarwa. Ana ce maka ya hattara, ya hattara. To wannan ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Daga ina ya zo? Daga wajen Ubangiji. A ina? A cikin Alkur'ani. Wa shifa'un lima fi sudur, kuma waraka ne shi wannan abin da ya zo muku daga wajen Ubangijinku, waraka ne na abin da ke cikin kiraza na shawa da ke jan mutum zuwa ga sabo. Shi Ƙur'ani waraka ne ga wannan. Shubha da ke karkatar da mutum daga barin gaskiya, da shi wannan Alƙur'anin da ya zo muku daga wajen Ubangijinku waraka ne daga wannan. Wa hudan, kuma shari'a ne. Qur'ani kamar da Allah siffanta shi, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Da Qur'ani shari'a ne. To da haka nan ya ce wa hudan, kuma shari'a ne. Wa rahmatun lil mu'minin, kuma rahama ne ga mu'minai. Saboda su ne za su yi imani da shi, su ke imani da shi, sannan su ne za su ci gajiyar imani da shi. To da haka rahama ce gare su, don su suka yarda da shi, su suka yi imani da shi, su suka yi aiki da shi. Bayan Allah faɗi wannan sai ya ce kul, ka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillahi, da falalar Allah. Da Allah jama'a, inda mun fahimci qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa rahmatu wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Mun fahimci menene? Me muka fahimta? Qur'ani ne ko? Akwai wanda bai fahimci haka ba jama'a? Yawa. To nan da Allah ya ce bi fadlillahi, me fadlullahi a nan? Ka Qur'ani. Qur'ani shine fadlullahi a nan. To saboda falalar Allah wa rahmatuhu, da rahmarsa. Me rahama a nan? Me rahama jama'a? Imani. Allah baka albarka. Rahama a nan imani. Falalar Allah, Alqur'ani, rahama, imani. Qur'ani ya zo muku, falala ce daga wajen Ubangiji. Imanin ku da shi rahama ne. Don haka rahama a nan tana nufin imani, musulunci imani. Abin take nufi kenan. Kun fahimta? Sai Allah ya ce fa bi zalika, da wannan, falyafrahu, su yi farin ciki. Da wannan abun farin ciki ne. Qur'ani abun farin ciki ne.
Imani abin farin ciki ne, to su yi farin ciki da wannan. Huwa khairun mimma yajma'una. Wannan shine alkhairi daga abubuwan da suke tattarawa. Duk abin da ka tara a duniya bai kai wa'annan ba. Allah ya baka Qur'ani, ya baka imani, ai ba sama da wannan. Kun ji wannan da kyau? To ita kalmar rahama kalma ce mushtaraka, kalma ce wacce ke ɗaukar ma'anoni daban-daban. To sai wasu masoya son rai, 'yan bidi'a, sufaye, 'yan ɗariku, sai suka fake da wannan kalmar, sai suka gwama ta da wa ma arsalnaka illa rahmat, wa ma arsalnaka illa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ake magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ko yadda rahama, yadda annabi yake rahama a cikin wancan ayar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, to haka nan ma rahaman nan da ta zo a cikin wannan ayar manzon Allah ne. Dan haka sai suka ce Allah ya umarni da a yi farin ciki da zuwan manzon Allah, don haka a yi maulidi, don haka wannan nufin yin maulidi. Ka ce da mutane suke wasa da Alƙur'ani, kuma wanda suke da ilimi a cikinsu sun sani kalmar rahama takan zo, ta ma zo daban-daban da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ba duk da rahama ta zo manzon Allah ke nufi ba. Akwai da za ta zo manzon Allah ne, akwai da za ta zo tana nufin imani, musulunci kamar nan, akwai da za ta zo tana nufin jinƙai na Allah. Amma duk da haka suka makalkale ma wannan aya, suka ce ga hujjar yin maulidi cikin Qur'ani don tsaba son zuciya. Idan muka dawo a wajen malaman tafsiri, za mu ga akwai wasu daga cikin malaman tafsiri da suka fassara rahama a cikin wannan aya da cewa manzon Allah ne. Amma wannan fassara bata inganta ba. Wannan fassara mai rauni ce. Wannan fassara ba daidai ba ce a cikin wannan aya. Rahama ta jizgo a cikin wannan aya ga ce manzon Allah ne ake nufi ba daidai ba ne. In ka duba tafsirin Zadul Masir fi ilmin tafsir na Ibn al-Jawzi rahimahullah, za ka ga ya ce malaman tafsiri sun fassara wannan aya fadlullahi wa rahmatuhu, sun fassara su da abubuwa guda takwas. Fadlullahi sun fassara shi da abu ɗaiɗai har takwas. Rahmatullahi ma sun fassara ta da abubuwa takwas. Yace na farko sun ce fadlullahi yana nufin al-islam, shine fadlullahi, ƙauli na farko kenan. Wa rahmatuhu kuma suka ce tana nufin alqur'ani. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Fadlullahi musulunci, wa bi rahmatihi alqur'ani, ɗai kenan. Na biyu suka ce fadlullahi shine qur'ani a mataki na farko. Rahmatuhu kuma suka ce sa ku da Allah ya yi ku musulmi kuka zama ma'abuta alqur'ani. Da haka fadlullahi qur'ani, rahmatuhu ku da Allah ya sa ku ma'abuta alqur'ani. Kun gane wannan? Na uku suka ce fadlullahi yana nufin ilimi, ilimi da Allah ya bayar, ilimin addinin musulunci shine fadlullahi. Rahmatuhu kuma suka ce Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan tana da rauni, fassara rahmatullahi a cikin wannan aya da annabi Muhammadu. Amma babu shakka annabi Muhammadu rahama ne, rahama ne, amma ba wannan rahama da Allah ya faɗa a nan ba shi yake nufi ba. Duk mai karatu ya san Alƙur'ani ya ta ambatar rahama wurare da yawa, kamar da ya gabatar da bayani. Wani wuri yana nufin rahamar Allah, wani wuri ya nufi Alqur'ani, wani nufin ya nufi addini, addinin musulunci, wani nufin ya nufi shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma nan ba Annabi Muhammadu Allah ke nufi ba. Da aka fasara shi da Annabi Muhammadu kuskure ne, yana da rauni, bai ma inganta ba. Abu na huɗu suka ce rahmatu fadlullahi shine al-islam, rahmatullahi kuma suka ce tarbiyyar da Allah ke yi wa musulmi. Abu na biyar suka ce fadlullahi alqur'ani, rahmatu kuma islam, musulunci, kamar wacce magana ta farko. Abu na shidda suka ce fadlullahi alqur'ani ne, rahmatuhu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bakwai suka ce fadlullahi yana nufin alqur'ani kadai, wato fadlullahi alqur'ani, a rahama ma alqur'ani, tunda ana magana qur'ani ne. Qad ja'akum mau'izatun min rabbikum, qur'ani ne, don wannan wa'azin a cikin qur'ani yake. To don haka sifa biyu ce Allah ya ba qur'ani, fadlullahi qur'ani wa bi rahmatihi ma sifa ce ta qur'ani. Dan haka duka qur'ani Allah ke nufi. Fasara ta takwas suka ce tawfiki shine fadlullahi. Qul bi fadlillahi, ka ce saboda datarwar Ubangiji, saboda gamdakatar da Ubangiji ya maku, kuka zama muminai, kuka zama musulmi, kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan falala, wannan tawfiki, wannan dacewar, wannan gamdakatar da Allah ya maku, wa bi rahmatihi, kuma saboda isma da Allah ya maku, ya ba ku kariya daga yin kafirci. To don wannan falyafrahu, su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'u. To kaga in mutum ya zo ya fassara maka wannan aya da cewa qul bi fadlillahi, ya fassara fadlillahi da abin da ya ga dama ko da abin da malamai suka fassara shi, da ya zo wa bi rahmatihi ita kuma ya fassara ta da manzon Allah, suka ce masa daga nan ka samu wannan fassara? Ya ce wani cikin malaman tafsiri ya fassara. Sai ka ce to duba isnadin fassara ya inganta. Bai magabata ana samun isnadi na maganganu suka faɗa, kamar da aka samu isnadi na ruwayoyin karatun Alkur'ani, kamar da ake samun isnadi na hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka athar na magabata a wajen tafsirin Qur'ani suna da asani. To da wani isnadi ka samu cewa wa bi rahmatihi yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abu na farko kenan. Ga kawai isnadin sai mu nuna maka inda raunin shi yake. Abu na biyu, in ka ce maulidi ake nufi, sai ce to mun ji, fitar mana da yadda ake yi cikin Qur'ani, tunda Allah ya ce a yi farin ciki da Annabi Muhammadu, kuma wannan farin cikin yana nufin yin maulidi, to fitar mana da yadda ake maulidin cikin Qur'ani. In baka samu ba, to nuna mana shi Annabi yayi wannan farin cikin, maulidi ne yayi? Sahabban shi wanda suka fi kowa iya fasara Qur'ani, suka ji fasara Qur'ani kai tsaye daga Annabi, su ya suka yi nasa farin cikin? Maulidi ne suka yi? Wannan asamin ne ga yan dariku, muna jiran ansa. قال ابن كثير يخبر يقول تعالى ممتنا على خلقه بما أنزل إليه من القرآن العظيم. قال جماعة جون فصلة ابن كثير wannan aya ya ce Allah yana faɗar baiwarsa da ya ga bayansa na saukar Alƙur'ani, na saukar masu da Alƙur'ani, ala rasulihil karimi, akan annabin shi mai karamci. Yace ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, ya ku mutane, wa'azi ya zo maku daga wajen Ubangijinku, ai zajirun anil fawahish, wa'azi mai tsawatawa akan ayyukan alfasha, wa shifa'un lima fi suduri, da kuma waraka ga abin da ke cikin zukata, mina shubahi, na shubuhohi, a kawo maka wani abu mai kama da gaskiya wanda ba gaskiya ba ne. To shi Qur'ani waraka ne ga irin wa'annan abubuwa ɗin. Wa shukuki, da kuma shakku, wa huwa izalatu ma fiha min rijsin wa danasin, Shine gusar da abin da ke cikin zukata na datti da dauɗa. Wa hudan wa rahmatu, kuma shari'a ne, jinƙai ne. Ai mahsulun laha alhidayatu, zukata suna samun shari'a da alqur'ani. Wa rahmatu min Allah ta'ala, da kuma rahama daga Ubangiji, wato jinƙan Ubangiji ga wanda ke karanta Qur'ani, yake aiki da Qur'ani, yake iman da alqur'ani. Wa inna ma dhalika lil mu'minina bihi wal musaddiqina al muqinina bima fihi. Wannan ko ya keɓanci mu'minai waɗanda suka gaskata alqur'ani, suka samu yaƙini game da alqur'ani. Kama qala Allah ta'ala, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Kamar yadda Allah ya ce muna saukar da alqur'ani, muna saukarwa a cikin alqur'ani abin da yake waraka ne daga cututtukan zuciya, jinƙai ne kuma ga mu'minai wanda suka yi imani da shi, amma su azzalumai baya ƙara masu komai sai taɓewa. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Kace shi alqur'ani shari'a ne, waraka ne ga wanda suka yi imani. Walladhina la yu'minuna, wanda kuma ba su yi imani ba, fi adanihim waqarun, akwai toshiya a cikin kunnuwansu. Wa huwa alaihim ama, su shi alqur'ani akan su makanta ne, don mai amfanin su ba su ganin ayoyin shi. Ulaika yunadawna min makanin ba'id, gobe kiyama kenan. Wa qawluhu, cewar Allah, ku zo ku ji jama'a, cewar Allah: qul bi fadlillahi wa rahmatihi, kace saboda falalar Allah da rahamarsa, fa bi dhalika falyafrahu, su yi farin ciki da wannan, huwa khairun mimma yajma'u, shi yafi alkhairi daga abin da suke tattarawa. Ai jama'a, kashe kunnen. Ai bi hada din, ai bi hada, ai bi hada alladhi ja'ahum min Allah min al-huda wa din al-haqq, da wannan abu da ya zo musu daga Allah na shari'a da addinin gaskiya, falyafrahu, su yi farin ciki, fa innahu aula ma yafrahuna bihi, domin shi ya dace, ya fi dacewa da duk abin da za su yi farin ciki da shi. Yin farin ciki da wannan abin da ya zo musu na shari'a da addinin gaskiya daga Allah. Addinin gaskiya da shari'a a ina ke samun shi? Qur'ani. Kaga ashe fadlullahi wa rahmatuhu Qur'ani ne. Ana huwa khairun mimma yajma'u, wannan shi yafi alkhairi akan abubuwan suke tarawa, ai min hutamid duniya, na ba zan kira abin dauɗa ba, ina da wata kalma don ba a cewa dauɗa duniya, na samun duniya, ai min hutamid duniya, na samun duniya, wa ma fiha min az-zahra, min az-zahra al-faniya, da abin da ke cikin duniya na kyalkyali mai karewa, az-zahibati la mahala, wanda zai kare ba makawa. Kama qala ibn Abi Hatim fi tafsir hadhihi al-aya, ya ce kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ce a wajen tafsirin wannan aya, fa dhukira an Baqiya, yani an Baqiya ibn al-Walid an Safwan ibn Amr, sami'tu Aifa ibn Abdul Kilabi, Abdul Kila'i, Abdul Kila'i yaqulu, ya ce na ji bawal, wato Aifa bawal ko dan bawal al-Kula'i, yaqulu, yana cewa lamma qudima ko lamma quddima kharajul Iraq ila Umar radiyallahu anhu, lokacin da kama Umar harajin mutanen ƙasar Iraki, don zamanin Umar aka ci ƙasar Iraki da ƙasar Iran. Kun ji dalilin da yasa 'yan Shi'a suke kin Umar, shi ya yaki kakanninsu masu bautar wuta, aka yaki na yaka, Suka musulunta. Da haka 'yan Iran suke zagin Umar fiye da kowa. To an taɓa kawo haraji na ƙasar Iraki wajen Umar ibn Khattab. Kharaja Umar wa maula lahu, sai Umar ya fito tare da wani ‘yantaccen bawansa. Faja'ala Umaru ya'uddu al-ibla, sai Umar ya dinga ƙirga raƙuma, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ya dinga ƙirga, ya dinga kirgawa. Fa idza hiya aktharu min dhalik, sai gashi yawan su ya wuce kirgawa, suna da adadi mai yawan da mutum ba zai iya tsaya a kirge su gaba ɗaya lokaci ɗaya ba. Faja'ala Umaru yaqul alhamdulillahi ta'ala, sai Umar ya dinga gode ma Allah, musulunci ya yi nasara, an yi futuhat, har an kai ga ana an so haraji daga ƙasashe. Yau ga harajin ƙasar Iraki an kawo, raƙuma da ke cikin harajin mutum bai ƙirga su lokaci ɗaya, da aka yi gode ma Allah. Wa ya kula maulahu, sai shi ‘yantaccen bawan nashi ya ce, hada wallahi min fadlillahi wa rahmatihi. Sai ce wallahi wannan yana cikin falal Allah da rahama ta, yana nufi wa ga ayar. To ku zo ku ji me Umar ya ce mashi. Duk abin da Umar ya ce ma wannan bawa nashi, irin shi za mu ga 'yan maulidi da suke kafa hujja da wannan aya akan yin bukukuwan maulidi. Faƙala Umar kazabta, sai Umar ya ce masa kayi ƙarya. Zaka kuma muna ce 'yan maulidi kun yi ƙarya. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ba ta magana akan maulidi, ba hujja maulidi bace, ƙarya kuke yi. Laysa hadha huwa alladhi yaqulu Allah ta'ala, ba akan wannan Allah ya saukar da wannan aya ba. Dan kaga haraji mai yawa, ka ce wannan ma yana cikin falalar Allah da rahama ta, ka jawo mana qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma, kan ƙarya yake, kuma ƙarya kuke. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hadha mimma yajma'un. To ya yaron Umar, ‘yantaccen bawan Umar, da ya kafa hujja da wannan ayar akan wannan haraji da aka kawo na ƙasar Iraki, ya ce wannan haraji ma yana cikin falalar Allah da rahama ta. Irin fasarar molan kai da 'yan ɗariƙa suke yi, fasarar shaci faɗi kawai mutum ya faɗi. Ƙur'ani yana fasa shi da ra'ayi. Ai shi yasa muka ɗauko Ibn Kathir muke tafsiri da shi, da kan mu faɗi ra'ayinmu, mu faɗi abin da annabi ya fasara aya da ita ko sahabbai suka fasara, ba da molan kai ba. Sannan Ibn Kathir ya faɗi cewa wa qad asnadahu al-hafiz Abu al-Qasim at-Tabarani farawahu an Abi Zur'a ad-Dimashqi an Hawwa bin Shuraih an Baqiyata, shine Baqiya ibn al-Walid, fa zakarahu, sai faɗi wannan hadisi. To wannan dai abu ne wanda zai zama dalilin hujja akan cewa ba a fasara ayar Qur'ani, dan annabi ya zama rahama. A wata ayar Allah ya ce rahama ne. Wannan ba yana nufi kuma duk inda aka ambaci rahama shi kuma ake nufi ba. Yanzu misali, fa bima rahmatin min Allah, manzo Allah ne a ku ga mu da Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Ba rahama Allah bace? Annan manzo Allah ne? To haka za ga rahama tana da ma'anoni daban-daban. Da haka malaman tafsiri sun sha da ka'idodi na fahimta irin wannan. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Assalamu alaikum.